An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da aka ji shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya na gaya wa duniya cewa akwai wasu darussa da ya kamata Najeriya ta ɗauka akan yadda zaɓen Ghana ya gudanan, da ya ce ita ma Najeriya da ma ta ba wa Ghana wani ilimi. Ita jam'iyyar PDP gaya wa duniya take cewa tunda dai ɗan adawa ne ya ci zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, to ya kamata a Ghana da APC a Najeriya ita ma lokacin ta yayi, domin talaka sun riga sun gaji.
Asali da ake ci gaba da fafa ta buɗe bitikin 2027, Waziri Adamawa wanne da yake tabbatar da cewa maganar Tinubu a 2027. Allah ya satiri bukui da mun dai Tinubun bai nuna muradi na sake zaɓen shi a 2027 ba. Shi kuwa tun shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yake tabbatar da cewa wasan dare ne magana ya kacaci rashawa ba a somo daga manya ba.
Duk da kwarmato da kwarorotan kwashe kafar 'yan ƙasar da ake ci gaba da ji a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ce a gaya wa talakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da wani muradi illa kawai ya ga ɗan Najeriya ya ci ya ƙoshi kafin ya kwanta. Yayin da aka ji masarjan tarayyar Najeriya tana gaya wa duniya cewa ta gaji da irin 'yar gala-gala take gani daga ma'aikatan tarayyar Najeriya. Saboda haka duk wata hukuma ko ma'aikatar tare da ta gaza daddale dalla-dallan bayanai, to ta sani cikin sabon kasafin kuɗin shekarar da muke shirin shiga ba za su samu ko sisin kwabo ba.
A ci gaba da kai ruwa rana kan dokan sabunta harajin da gwamnatin tarayya take ta kai kawo, alƙalma da dai suka ko sakataren gwamnatin tarayya yana ci gaba da lallami da lallacin arewacin Najeriya ta lamunci maganan harajin nan domin akwai alfanu. Sai dai rashin shaida a shari'a tsokata Janar Ibrahim Idris kan zargin kuɗi na miliyan 109,000 ya sanya dolen dole an ɗage sauraren shari'a zuwa wa'adi gaba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Loli Kare ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3896 a daidai lokacin da masu buƙata ta musamman ke ci gaba da kwarmata kwarmato da kwarorotan yadda aka koma da su gefe guda a wasu jihohin Najeriya. A jihar Sokotawa, Gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto aka je na gaya wa duniya cewa ya samar da wani sabon tsarin koyar da sana'o'i da dabaru na ganin an samar da sana'o'in hannu ga masu buƙata na musamman. Da Gwamna Ahmad Ali Sokoton ya ce bai kamata dan mutum ya samu wata naƙasa ko jaraba a jiki kuma a ce an jingine shi gefe guda ba. Har ma an ji gwamnan na tabbatarwa da masu buƙata ta musamman cewa babbar cibiyar da aka buɗe ta ganin an koyar da su sana'o'i fa tana nan kuma an ƙara inganta ta, tare da yi musu albishir cewa dukkanin 'ya'yan masu na ƙasar a jihar Sokotawa za su samu ɗauke nauyi na karatunsu don ilmantar da su a jihar baki ɗaya. Inda Gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce ko a cikin kasafin da ya riga ya girke gaban majalisa akwai wani tsari na musamman da ya tsatsafo masu buƙata na musamman in banda kuɗin da ake ba su na tallafi 6,500 a bayan da ya ƙara shi zuwa 10,000, da ya ce akwai wani abun al'ajabi da zai ƙara rufe su da shi domin tabbatar musu da ana tare. Tarayyar kuma amma ta tunkuɗe matsalar tsaro ce ta jawo hafsan hafsoshin mayaƙan ƙasan tarayyar Najeriya bulle na tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ya riga ya sha a radin ganin an shawo kan sabuwar ƙungiyar nan ta Lakurawan da ke ƙoƙarin ganin ta hargitsa tsarin tsaro. Da sabon hafsan mayaƙan ƙasan tarayyar Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin cewa ganawar shi da shugaban ƙasa Tinubu ya tabbatar da Tinubun ne cewa yanzu fa an buɗe wa waɗannan 'yan ƙungiya ta Lakurawa wuta kuma an hankaɗa su yankin Nijar. Sannan Nijar ɗin ma ta buɗo musu wuta, saboda haka dai yanzu kwanakin sun riga sun taho ƙarshe. Game da maganar ƙaran nan da Matatan mai ta Dangote ta shigar da kamfanin Kamfato Mai Tare Najeriya da sauran hukumomin gwamnatin tarayya da kuma wasu masu shigo da mai daga ƙetare zuwa Najeriya kuwa, matatar Dangoten da ta ga kamfanin Kamfato Man ya soke ta a gaban kotun cewa bata ma iya rubuta sunan shi ba, saboda haka ba da shi take kara ba. Shine ya ƙara ruga gaban kotun yana roƙon arziki a taimaka mai, maimakon NNPC da ya sa a baya ya samu ya saka L ɗin nan kafin a ci gaba da ƙarar da matatan mai ta Dangote take neman a yi ƙoƙarin ganin an dakatar da shigo da mai daga ƙetare, sannan kuma a bata kuɗi akalla naira miliyan 100,000 a matsayin kuɗin lallashi na irin ƙetare ƙa'ida ta hanyar shigo da mai alhalin akwai matatan mai a cikin gida. Wannan rikici kuma na zuwa ne a duk lokacin 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan cewa duk da matatan mai ta Dangote a cikin gida da kuma matatan mai ta Fatakwal da aka ce ita ma wai ta kai kashi 90% na ci gaba da aiki, har yanzu man bai yi ko da motsin da 'yan Najeriya su alasan barka ba, sai ci gaba da koka ake yi a inda man ya haura akan naira dubun da ake ta ganin ya kamata yau kasan da 'yan Najeriya da dama suka gaya wata jarida da ta wani bincike cewa a gaskiya ana azabtar da 'yan wannan ƙasa. Ikirarin azabtar da 'yan ƙasan kuma na zuwa ne a duk lokacin da wani rahoto ke cewa ai kuɗin da ke shiga lalitar Najeriya a matsayin kuɗin shiga, musamman dai na ɓangaren harajin nan na kayan alatin da ake kira VAT a turance kuma a taƙaice, inda ga ya hauhawa ya ɗaga har zuwa naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan biyu a cikin watanni ukun. Da wannan kuma a cewar rahoton ba ƙaramin kabirin karuwa aka samu a wannan haraji ba. Shi kuwa tsohon akanta janar tare Najeriya Idris da ake zargi da tsurkule kuɗi akalla naira miliyan 109,000, gaza kawo hujjoji da shaidu yayi a gaban kotu game da karar da abin ya ci gaba da kawo turjiya, inda zaman dakon ganin ya dire shaidu akan cewa bai zukurkuri wannan kuɗaɗe ba ya gabza karar da dole aka ƙara ɗage wannan ƙara.
Ɗan Najeriya da ya kasake gaban kuliya yana kallon yadda ake kaya ta a shari'a tsohon kan janar na tarayyar Najeriya wa Ibrahim Idrisu kan zargin cewa ya dadimi naira miliyan 109,000 a lokaci yana matsayi a kan janar. Ya gaza kawo shaida'u da za su ci gaba da kare shi gaban kuliyar, har haka ya sanya an ɗage sauraren shari'ar. Yake cewa ya da dariya ya ce to ba sai da su ba, a inda shaida'un ne kawai za su bayyana, in kuma ba su dole dole a rinka irin waɗanga kusufi. Amma dai inda su ya kamata ka tattaro su, su zo su faɗi yaya an kai waɗanga kaya suka zamo halaliya, ko kuma su barranta kai da cewa ƙila waɗanga kaya ma dai ba naka ba. A Najeriya ya ce ya hanci da rashawan Najeriyawa sai ka ga kamar ana yi, amma duk wanga ci ba ɗagi a ya ƙare a kai ma gidan ka zo idan an kai ya. Shugaban Najeriyawa Tinubu yana son hannu ya ce a sakar, za a sakir ya kama gabanai. Haka dokan Najeriyawan ta ce. Shi yasa baba a wa'adi nai shi ma aka kame gwamnoni aka yanke musu hukunci a gidan kaso ya ce su fita su tafi abunsu. An yaye musu sun ci bagas dalilin baba. Ba Najeriya ya ce irin tsarin dokar Najeriyawa kenan daɗa. Shi ya sanya za a jima ana ta tufka da warwara. Ba Najeriya mara galihu dai doka na aiki a kai nai, in ya sake yayi ba daidai ba zai ji a jiki nai. Magana ta gaskiya ba daɗi ba rage in ji ɗan Najeriya.
Da karamar hukumar jama'an shiya ta ukun jihar Kaduna kuwa, sakataren masu raɗaki na jam'iyyar APC a karamar hukumar Jama'a kuma lifidan Jama'a Alhaji Bashir Idris ne taso yana mai tabbatar da duniya cewa idan dai ana maganar zube ban ƙwaryar zube zallan ayyukan bunƙasa ilimi da koyar da sana'o'i da matasa ne, to gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna ya riga ciri tuta, musamman ma dai a kudancin jihar Kaduna.
To na farko dai muna godiya ga Allah da shi mai girma gwamna Sanato Uba Sani ya ji kukanmu na mutanen kudanci a bisa hanyoyin da yake mana. Ba wai hanyar sun tsaya bane, akwai hanyoyin da aka fara ba a ƙarasa ba. To mun yi kuka, mai girma gwamna mai jin kukan talakawan shi ne da wanda suka zaɓe shi. Allah ba ɓata lokaci sai muka ga shi ciyaman na kadira da mutane tawaga sun zo da Kaduna, suka ce mai girma gwamna ya turo su su duba ayyukan nan. Kuma abin da ya ban sha'awa, ba ma duba ayyuka ba, an ba da sati 6 aka ce akwai wasu wuraren da ake so a ga tabbatar an gama. To kaga muna godiya gaskiya wannan karamci da aka yi mana mutanen kudanci. Daman na ce kullum na kan faɗa mun ba da ƙuri'a, to ga mai girma gwamna gashi yana saka mana, muna godiya a abin da aka zo aka yi wannan ya turo mana saboda ya ji kukan mu.
To amma mai girma lifidin jama'a, da dama ko musamman 'yan adawa suna cewa mafi akasari ayyukan ba su da inganci ko makamancin wannan.
To hanyoyi fa na farko dai idan ka ji hanyoyin akwai lambatu an yi, sai da aka yi lambatu masu kyau. Ai shi yasa nake cewa ina magana na so yan jarida ku zo ku gani da lambatu. Sannan ga hanyar da ake yi, kowa ya ga hanyoyin nan da ake yi. Na farko gashi za a samu street light an ka san kwalta da mun aka yi ba lambatu shine matsalar ruwa zai zai yi, kuma aiki ne ake mai inganci.
A halin yanzu a jama'a ne kawai waɗannan ayyuka suka keɓanta ko koyi an sun nausa har wasu ƙananan hukumi a yankin kudancin Kaduna?
Alhamdulillah, kaga idan ka zo akwai wani guri ake ce ma Anguwar Rimi ward ne a Zangon Kataf Local Government. Hanyar nan ya taso ta Anguwar Rimi ya shigo Katsid. Katsid ma yana cikin Zangon Kataf. Ya shigo Jama'a Local Government, aka shiga ward A, aka shiga ward B, aka shiga Mai Gizo ward. Kaga duka a wannan ga hanyar da ake na Kafancen Tumadakiya a Zangon Kataf Local Government ake yi. Akwai hanyar da ya taso na wajen Sanga da na yi magana da zai fito Tagontu zai fito Godo-Godo, a Sanga Local Government ake yi. Aura akwai hanyar da aka ɗauko daga Zango ya shiga Ƙaura Local Government. Kaga ba za a ce local government ɗaya ba, kaga na samu kusan local government uku ko huɗu suna amfana da wannan ayyuka.
To a daidai wannan lokaci za a iya cewa kana ganin waɗannan ayyuka su ne kamar yadda ka faɗa a hiranmu ta baya cewa mutane na ta rige-rige da ribibin tafiya jam'iyyar APC, waɗannan ayyukan su ne sila da sauransu, koya abin yake?
Eh to Adamu, mun ce mu matsalar mu na kudanci daman kukan da wasu suke yi cewa ana gwamnati ba su ba a musu project. To mai girma Uba Sani ya ce shi gwamnan kowa da kowa ne. To tunda kaga shi dan adam yake nema ya gani a ƙasa. Yanzu ga sha'anin tsaro ya inganta, ga shi ana mana project. To kaga alhamdulillah mutane sun ga da dama mai mutane suke nema wajen gwamnati, a yi musu aiki su gani a ƙasa sai su koma. Idan kana PDP lema, yanzu lema tun yaushe lema ya rushe, ruwa yana jika mutane. To gashi an kawo tsintsiya tana share ko ina, ana samun zaman lafiya da project. To me zai hana mutane ba za su yi rigirgen shiga wannan party APC ba? Shi yasa muka ce kudanci ba PDP.
Ka yi magana akan samun abubuwa na rayuwa da sauransu. Shin gwamnatin jihar Kaduna ta ɗi wani hoɓɓasa na bunƙasa kasuwanninta da sauransu?
Kwarai da gaske, shi ma kasuwan yanzu ka je ina kira yanzu ana nan tsohon kasuwan Kafancen da ta ƙone ana nana gina ta yanzu, an bayar, gwamna ya ba da izini an bayar yan kasuwa, gashi ana nana gine-ginen shaguna. Yanzu kasuwan Kafancen ana nana gine-gine an fara. In ma kana so zan je in ɗauka maka hoto na ko ka sa ɗauko maka hoto ko ka zo Kafancen ka gani. To kaga ba abin da zamu ce. Ga General Hospital ma kiwon lafiya ne, kai ka sa ana renovation, kowa ya sani a Kafancen ana renovating General Hospital na Kafancen. Ga hanyoyi ana yi, ga kasuwa, ga zaman lafiya Allah ya kawo mana. To me mutane suke so a kudancin Kaduna?
Sakataren masu rarraki na jam'iyyar APC a karamar hukumar jama'an shiya ta ukun jihar Kaduna kuma lifidan jama'an Alhaji Bashir Idris kenan lokacin da yake tsatsefe tsantsar abubuwan alasan barkan da ya ce gwamna Mana Uba Sani ya riga ya kawo na ci gaba ɓangaren bunƙasa ilimi da koyar da sana'o'i da kuma matasa, musamman dai a jihar Kaduna da kuma kudancin jihar Kaduna. Da ya ce su al'ummar kudancin jihar Kaduna yanzu kam sun san sun yi gwamna kuma suna ci gaba da godiya.
Kusa dai daga ci gaba da buɗe babin bankaro maganar zaɓen 2027 da ake karcewa lokaci bai yi ba da za a fara wancan hange-hange. Ya hango Wazirin Adamawa na PDP ba da ya bulle yana tabbatarwa da shugaba Tinubu cewa dole 'yan Najeriya su ce Allah su turbuƙi a cewar shugaba Tinubu ne zai ƙara dafe madafi iko. Kai amma duba ta aliki shi shugaba Tinubu kashi bai shimfiɗa tabarmar da 'yan Najeriya za su zauna a 2027 har ma su nuna mai jafin cewa ana tare a siyasance ba. Wazirin Adamawa ya ce tsari na siyasar Najeriya na nuna cewa 'yan ƙasa fa na ƙara mika wa'adi ne idan sun ji daɗin yadda aka yi jagoranci a wa'adin farko. Amma dai furicin sakataren gwamnatin tarayya George Akume da cewa al'ummar arewacin Najeriya su manta da maganar takara a 2027 ba za su samu ba. Wannan kalamai ne Waziri Adamawa ya ce da suke cike da wasan dare. Da ma dai tsokanan 'yan Najeriya da tuntuni sun riga sun feke alkalin rubuta zunubai na gwamnatin shugaba Tinubu nan. Amma dai lokaci zai nuna shekarar 2027 matsayin 'yan Najeriya. A cewar Wazir Adamawa, babu magana wani daidaito a ce kudanci su dafe madafiku a 2027 wai shine an daidaita. A 2027 alƙalin ma na gaskiya shine shekara 17 kenan mulki yana kudancin Najeriya. Obasanjo ya yi 8, Jonathan ya yi 5, sannan shugaba Tinubu ya yi shekaru 4. A salin da arewacin Najeriya ta yi shekaru 11, 'Yar'Adua ya yi 3, shugaba Buhari ya yi 8. A daka yanzu akwai ƙarishe giɓi da arewacin Najeriya za ta riƙe madafiko na shekaru 6. A dakatun wuri George Akume ya manta da mafarkin cewa an samu daidaiton da ya kamata kudanci ne ta dafe madafiko a 2027. Sai dai shi kuwa can a gefe guda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne yana ƙara taliki kai yakan cace rashin da gwamnatin shugaba Tinubu take. Da coci dai maganar yaƙar.
Cin hanci rashawa fa dole dole idan ana buƙatar samun nasararta, to fa ya zama wajibi ne a ce a faro daga sama ƙololuwa. Waɗanda suke riƙe da madafun iko daga can ƙoli fa su za a fara tatsa domin yaƙar cin hanci rashawa, kafin daga bisani ya gangaro ƙar har zuwa talakan Najeriya. Haka zalika ma damar yaƙar cin hanci da rashawa ba zai taskace abin da aka tattaro na yaƙar cin hanci da rashawan ba, ba kuma zai tabbatar da tsantsaini da tsoron jalla wurin gudanar da lamurra ba. To fa la shakka akwai tasgaro da magana cewa ana yaƙar cin hanci da rashawa. To sai dai can a gefe guda shi limami na jawo hankalin jagorori su fita haƙƙin talaka, Honorable Ubala Salman Duna ne ke ci gaba da taliki da zube kalamai tiriyan tiriyan na tabbatarwa da jagorori cewa ya dai kamata a fita haƙƙi na talakawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa saƙon ta'aziyya ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP na Kaura Ward Zaria da ya rashin ɗiyar shekara 27. Ina miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan gidan Ɗanladi Mai Goro na Ɗan Hajiya da ya rasu, Allah ya ba su firdausi. Na dawo kan shugabanni, shi yasa Allah ya ce wa qalal insanu qatura. Shugabanni masu ganin ƙoro, mutane suna da ƙoro, mutum ɗaya yana kwashe abin da mutum miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 za su ci shi kaɗai. Yanzu amma albashi 70,000, 50,000, ana ta zufan goshi an kasa biyan mutane da sauransu haƙƙinsu. Yanzu Emefiele a estate ɗaya yana da gidaje 750 da wani abu. Each gida ana magana miliyan 550 da wani abu ne. So ina za su je da dukiyar nan? Kaga wannan akwai ma nau'i na hauka a ciki, in ba mai ƙwaƙwalwa irin na tala-tala ba, wa zai yi irin wannan abin nan din? Kuma Buhari tsohon shugaba ya ce ya yarda da shi 100%. Tsohon shugaban ƙasa ya yi alkawari duk waɗanda suka yi sata suka ci amanan ƙasa za a kai su kotu, in aka yanke musu hukunci dole su zauna a gidan yari. An yanke ma Jolly Nyame da Orji Uzor Kalu da Joshua Dariye hukunci, ya ce ya yafe musu. Wannan kenan. Ya ce duk wanda zai canje shi sai an ce gwanda shi so dubu, kuma ya ce ga Tinubu nan lallai a zaɓe shi. An zaɓa Tinubu, ga shi halin da ake ciki kenan. So shi yasa Allah da manzon suka ce in ba za ka faɗa alheri ba kai shiru, kuffa alaika haza. Wannan kenan. Idan na dawo kuma maganan sarautu ko masarauta, yanzu Allah shi kyauta abin da ya faru a Kano. An je za a naɗa hakimi a Bichi, sun ce ba za a koma da su baya ba, su sarki suka sani a Bichi, don me za a koma da su hakimi? So kada Allah ya sa mu ma a wannan ƙasa namu haka ya faru da mu. Kuma duk wanda kuka ga yana riƙe da sarauta, yana riƙewa na wani lokaci na wucin gadi, abubuwa suna gaban shari'a da sauransu. Duk wanda ya fiye surutu ko ƙorafi ko in an mishi sai ya rama, ko kuma gutsutsura abin kazan kudu, kazan arewa, kazan yamma, kazan kaza, a gutsutsura shi, to zaka ga lallai wannan ba sarki ne ba. Kuma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce kadi fil janna, alkali mai gaskiya dan aljanna ne. To Allah ya sa za mu ji alheri nan da kwana 37 da yardan Ubangiji. Wannan kenan. France da aka ce su zo su haƙa ma'adanai, wannan ba daidai ba ne. 'Yan ƙasa ba su ƙoshi ba, 'yan ƙasa suna jin yunwa, suna buƙatan zinaran nan, za su biya tax da aka sa musu su haƙa abin nan, amma an ce an mai da National Assembly rubber stamp, dole sai sun approving cewa wa'annan sun yarda su shigo su ɗiba wani arziki a ƙasar mu, amma ba a gaya musu ba, an je an yi signing. So kaga wannan ba daidai ba ne constitutionally. Sannan kamar yadda na faɗi a baya, a zo a fito ma matasa da sauransu sana'o'i, an ƙi. A zo a infrastructuring masaku da sauran wajajen da ya rage ake da shi, mutane su rinka samun wani abu, abubuwa na insecurity zai ragu da yawa. Yawancin mutanen mu abin da suka sani kasuwanci da noma da kiwo, ba su dogara da gwamnati ba. So shi ma yanzu ana so a haramta musu kasuwanci da noma and kiwo haramu, indirect, ba directly ake so a haramta musu ba, saboda mutane sun je gona suna fama da challenges daban-daban. So wannan kenan. Sannan shugaban kasa mulkin shi ne yana da limit, ba unlimited power yake da shi ba. Ya kamata National Assembly su kira shi su gaya mishi gaskiya. This is the right time da ya kamata 'yan siyasa da ɓarayin 'yan adawa su fito su faɗa tsanani da al'umma suke ciki, amma sun ki saboda wayo. Sai an buga gangan siyasa su fito su faɗa ƙarya da gaskiya, su nuna su ne na talaka. To lokaci duk da sun ce talaka na da mantuwa, to talaka in ya manta, ai Allah bai mantuwa. Duk abin da za ka yi, kai don Allah. Mutane masu mutunci su fito masallaci da wajaje suna cewa a taimake su, wasu ba su iya masu fashe da kuka. To su ya kamata a taimaka kafin masu fito su ce a taimake su, ba wanda suka saba roƙon yau da kullum suka mai da shi sana'a ba. Ina kira da talakawa ko gwamnoni da shugabannin ƙasa ba su tsaye da wanda kuke ganin mutanen ku ba ne a jam'iyyu masu ƙarfi da ya kamata a kowane jam'iyya aka tsaye da mutane.
Ku bi su, ku zaɓe su, kan ku bi na delegate da sai an ba su kuɗi suke tsayar muku da 'yan takara. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya taimake talakan Najeriya, musamman na arewa. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Duna kenan yake ci gaba da taliki na tabbatarwa da jagorori cewa ya dai kamata a fitaki na talakawa a kan lamuran jagorancin da ake yi wa al'ummar ƙasa.
A gefe guda kuma, wakilin al'ummar Kaduna ta Kudu a masaukilan tarayyar Nigeria, Honorable Usaini Abdulkarim Kero ne ya ƙara kinkimo abubuwan alasan barka lokacin da ya ƙaddamar da rabon kayayyaki da abubuwan more rayuwa a karo na shida, inda aka rarraba kayayyakin sana'o'i da motoci da babura da sauran ababen hawa ga mutane akalla sama da 1,000. Wanda a wurin wannan rabon kayan ta goma shine kuma aka ji gaggan jam'iyyar PDP cike da tsohon gwamnan jihar Kaduna har sau biyu a jere, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, na cewa.
Ni zan jaddada ne, an san PDP alheri ce, amma an san kuma ana kuskure ana gyara. Jama'an Najeriya sun yi kuskure, lokacin gyara ya zo. A baya ya zo ba a gyara ba. Bi izinillah, bisa abin da muke gani yanzu, in 2027 ta zo, za a yi gyaran da zai gyara ƙasa, ya amfani ƙasa, ya amfani jama'an ƙasa. Ina taya duk waɗanda suka amfana murna da abin da suka samu.
Kero, ina ce maka, kai da sauran membobin namu a majalisa kuna yi mana abin da ba yanda za mu biya ku, sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Sunana Honorable Hassan Ya Ukura, wanda aka fi sani da Jambiro. An rarraba motoci dai guda 17, mashina 151, an raba keken ɗinki 230, an raba injin niƙa guda 100, an raba 50,000 50,000 ma mata zalla wanda za su amfana, mace 150, domin su dogara da kansu na jari. Mun yi kowane wadda ya amfana, kuma kamar yadda na faɗa maka, PDP ce kaɗai take yin wanda inda ka ji motsi zaka ji PDP ne, PDP, PDP ko da yaushe.
A lokacin miƙa wasu daga cikin waɗannan kayan more rayuwa da suka da motoci da babura dai, an ji wakilin al'ummar Kano ta Kudun, Honorable Abdulkarim Hussein Kero, na gaya wa al'ummar cewa.
PDP! Ina matukan farin ciki na ganin wannan rana da za mu fara kaddamar da wannan al'amura wanda za mu tallafa ma al'ummarmu saboda su ɗanɗana roman demokradiyya, saboda wahalhalu da ake ciki da matsaloli da ake ciki wanda gwamnatin da muke tare da ita ta jindima al'ummarmu a cikin matsala. Ubangiji Allah ya mana maganin wannan abu, Allah ya mana maganin su. Ubangiji Allah ya kawo mana jam'iyyar PDP akan kujerar Najeriya. Idan jam'iyyar PDP ta dawo karagar mulki, daman ita ke aiwanar da wannan abubuwa na alheri. Duk wani alheri da kuka gani ana yi a siyasance, daman jam'iyyar PDP ita ke yi. Wannan jam'iyya daman ku kun san su, su daga su sai 'ya'yansu. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar da za ku riƙe, ita ce jam'iyyar da za ta cece ku, ta kai ku inda za ta kai ku wanda ba ku yi tsammani ba.
To ko me waɗanda suka ci gajiya wannan rabon roman demokaradiyya na ɗan masokilan Najeriya na Kaduna ta Kudin za su ce?
Sunana Imam Ɗayyib Idris Imam, wanda ya zo wakilci Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Mun sami mota ne a 406. To alhamdulillah, abin da zan faɗa ga shi dan majalisa, ina addu'a Allah ya saka masa alkhairi, Allah masa jagoranci.
Sunana Reverend Emmanuel Daudu Auta, ni ne kan chairman na Kaduna South Local Government kuma pastor Assembly of God Kakuri. Na sami mota ne wanda shi Honorable Kero Hussein ya bani kyauta. A gaskiya abin da zan ce, na gode domin wannan karamcin da ya mana.
Sunana Umar Shehu, ɗaya daga cikin ɗaliban da Honorable mai girma Ahmad Kero zai aika wannan ƙasa Algeria don su je su yi karatu. Muna matuƙar farin ciki da wannan dama sosai, kuma muna fata Allah ya saka mai da alheri, Allah ya riko da hannayensa.
Sunana Ayman Alkasi. Insha Allah ba mu ba shi kunya ba, za mu yi abin da ya dace, za mu iya ƙoƙarin iyawan mu don ganin mun yi abin da ya dace.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da rabon roman demokradiyyar da wakilin al'ummar Kano ta Kudu masu kilan tare Nigeria, Honorable Usaini Abdulkarim Kero, ya kinkimo al'ummar shi kenan lokacin suke godiya tare da jinjina mai, suna masu cewa sun yi sa'ar wakili matuƙa. Sai dai kuma can a mazaɓar Tudun Iyan ƙaramar hukumar Funtuwan jihar Katsina, Malam Bature Mai Arsenal ya zaburo yana mai jinjina wa ɗan majalisar da ke wakiltar ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume, Honorable Barista Abubakar Muhammad Gada, akan irin abubuwan alasan barkan da ya yi wa al'ummar shi.
Na zo ne domin in yaba ma zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume, Honorable Barista Abubakar Muhammad Gardi, bisa namijin ƙoƙarin da yake yi na a wannan mazaɓa ta Funtuwa da Ɗandume, wanda in muka duba a shekara ɗaya da ya yi, abubuwa wanda tun da aka ƙirƙiri wannan mazaɓa ta Funtuwa da Ɗandume ba a taɓa samun ɗan majalisar da ya yi rabin ayyukan da ya yi a shekara ɗaya ba. To shi yasa muka ga ya kamata mu gode mashi, mu jinjina mashi, domin mu ƙara masa ƙwarin gwiwa yadda zai ci gaba da ayyukan alkhairi a wannan mazaɓa ta Funtuwa da Ɗandume. Shi barista, in aka ce ayyukan da ya yi za a zayyana, to babu isasshen lokaci, sai dai a faɗi wasu daga ciki. Da zuwan shi dai, shi barista ya ɗauki nauyin koya ma ɗalibai, koya ma matasa sana'o'i. Sannan kuma bayan an koya masu, ya ɗauke su an horar da su mutum 100, sannan aka ba su 10,000 10,000 a kashi na farko kenan. A kashi na biyu kuma aka zo aka ba su 50,000 50,000 domin su kama sana'o'i. Sannan barista ya ɗauki nauyin karatuttuka a gidajen rediyo domin inganta addinin Musulunci a wannan ƙananan hukumomi na Funtuwa da Ɗandume. Sannan barista yana taimako na ɓangaren abinci da sutura. Kai, abu wanda ya fi ma muhimmanci shine lokacin da ya zo matsalar tsaro tana addabar ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume, musamman ƙaramar hukumar Ɗandume, bai kwanta ba, bai zauna ba, ya tashi tsaye domin ya ga wace hanya za a bi. Ya kai koke a majalisa, kuma majalisa sun goya mashi baya, inda mai girma shugaban ƙasa ya kama mashi, aka kawo a ƙarshen matsalar tsaro a ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume. Ba dai za mu ce an kawo ƙarshe ƙarƙab ba, amma dai an samu sauƙi kashi 95 daga cikin 100. Barista a ko da wane lokaci in ka gashi hidimar jama'a yake, ina ya hito hidimar jama'a, ina za shi hidimar jama'a. Bayan wannan, Barista Abubakar Muhammad Gardi yana biyan ɗalibai 'yan ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume scholarship a kowane lokaci. Sannan barista ya ɗauki nauyi na koya ma matasa sana'o'i, ya kuma ba su jari domin su dogara da kansu. In ka duba za ka ga cewa barista a kullum rana ta Allah zai ɗauki aƙalla mutum 10 wanda za a ce gashi ya ba su jari ko ya sai masu mashin domin su dogara da kansu. Kullum aikin shi kenan. Sannan barista ya samun ma matasa aƙalla kimanin mutum 250 ayyukan yi. Akwai waɗanda aka samun ma aikin ɗan sanda, wasu an samu masu road safety, wasu an samu masu custom, wasu soja da sauransu. Irin waɗannan abubuwan shine abubuwan da muke ganin cewa idan har ba mu yaba ma barista ba, to kamar ba mu gode ma abin da yake a wannan mazaɓa ba. Ina ƙoƙarin in jawo hankali akan mutanen Funtuwa da Ɗandume domin su ƙara ba barista goyon baya da haɗin kai domin ya cimma nasarorin da ya sanya a gaba. Barista yakan samu mana da sololi na hasken wutar lantarki a ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume. An samu matasa an horar da su aikin noman rani, kuma bayan an horar da su an ba su taki, an ba su injina, sannan an je an gina masu rijiyoyin burtsatse a gonakinsu wanda za su riƙa yin noma domin su samu sauƙin rayuwa su dogara da kansu. Shi yasa kuma in ka duba za ga ya ɗauki nauyin malaman Izala da na ɗariƙa domin su riƙa wa'azi a gidan rediyon Funtuwa, suna kuma yi ma ƙasa addu'a da ƙananan hukumomin Funtuwa da Ɗandume domin a ga cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sannan mai girma barista ya kai ƙuduri a majalisa domin samar da filin jirgin sama a garin Funtuwa, wanda in banda zuwan barista tun da ake ba wani wanda ya taɓa yin tunanin kawo wannan ƙudurin a majalisa.
Malam Bature Mai Arsenal kenan da karamar hukumar Funtuwan jihar Katsina da ya leƙo na mai gaya wa duniya cewa sun fai sa'ar wakilin al'ummar mazaɓar Funtuwa da Ɗandume a masu tare Najeriya, Honorable Barista Abubakar Muhammad Gardin, da ya ce ya gangamo musu ayyukan alasan barka kuma suna godiya. Shi kuwa sabon kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Dr. James Atun Kanyi Bulana, gaya wa duniya cewa su masu mukaman da gwamna Uba Sani ya ba su mukami a kudancin jihar Kaduna sun dunkule ne don nuna wa da mutane irin abubuwan a zo a ganin da gwamna Malam Uba Sani wa al'umma, da nufin tabbatar musu da ayyuka ne na zahiri kuma kowa na gani.
Mun so na fari mu haɗa kanmu mu shaida ma duniya cewa mu Ga mu nan gaban jama'a na Southern Kaduna wanda Sanata Uba Sani ya sun cancanta ya ba su amana na riko aiki da riƙe jama'ansa. Muka ce bar mu haɗa kanmu, mu zo mu gabatar da kanmu ma mutanen Southern Kaduna, sannan mu shaida kan abubuwan da shi shugabanmu Sanata Uba Sani yana yi a Southern Kaduna. Wasu suna ji tabbatar da wannan ayyukan. Zuwan mu gida, mun zo mu gaya musu gamsu kuma gani in suna so. Wannan ayyukan ba wai ana magana ne a social media kawai ba. Ayyuka ne da zaka zo zaka iya ka je ka gani, tabbatar cewa suna nan a ƙasa. Shi yasa muka je mu nuna mishi goyon bayan mu, mu nuna mishi godiyan mu, nuna ma al'umman Southern Kaduna cewa Uba Sani mai alkawari ne ya kuma cika, kuma gashi yayi, zo su gani. Abin da yasa muka je Southern Kaduna kenan, nuna ma mutane wannan abubuwa. Mun ga ayyuka wurjanjan a ƙasa. Hanyar da aka fara a wancan gwamnatin da ba ƙarasa ba na Ungwarimi, mararraban Ungwarimi zuwa mararraban NEPA na Kafancan, dual carriage ɗin nan na idar da su yanzu. An Allah yadda kafin Christmas mutanen Southern Kaduna za su samu at least gefe ɗaya na hanyar da an ƙare da za su, don complain akan ƙarasa hankin nan yayi yawa. Uba Sani ya ji koke-koken jama'a kuma ya zo ya share musu hawaye. Na biyu, mun je mun ga aikin da ake daga Gwantu zuwa Gudu-Gudu. Wannan na Kafancan ɗin kilomita 10 ne da ɗan ɗigo a sama. Na Gwantu zuwa Gudu-Gudu kilomita 22 ne da ɗigo a sama. Shi ma ana cikin aiki, kuma Allah yadda nan da watanni kaɗan za a ƙarasa. Na manta, aikin nan na Kafancan da ake yi, an ba yan kwangilan sati 6 ƙarasa aikin nan, kuma sun yi alkawari, don mun zama da su sun ba mu sai mana alkawari cewa za su kare aikin nan a cikin wannan sati 6 da aka ba su, domin shi mai girma gwamna ya riga ya mobilizing ɗinsu da biliyan 4 da za su yi, kuma sun tabbatar mana cewa za su yi wannan aikin. Na Gwantu yana ƙasa, shi ma nan da ƙanƙanin lokaci za ga an ƙarasa aikin nan. Banda haka, mun je mun duba aikin da ake yi daga mararraban NEPA zuwa Madauci zuwa Madakiya zuwa Madauci a Zankuwa. Wannan iyan aikin kilomita 23 ne. In ka san hanyar nan, ka san yadda ya lalace, hanyar ya dan ya gaji. So za a yi musu, bature na kira asphalt, za su kwalta daga mararraban NEPA har zuwa Madakiya Madauci. Shi ma mun je mun gani. Muka je samu, muka je muka ga makarantar koyon sana'o'in da ake ginawa a wurin, wanda za a kwashi yaranmu ne je su koya sana'o'i, so da an sun gama za su zama amfana ga kansu da kuma al'umma. Da muka karasa daga wurin, muka sake koma muka je Manchok, inda aka yi commissioning, aka fara an kwashi ɗalibai na makarantar science da ke hanyar Jos. Shi ma ana nan a wurin ana aiki, yara sun fara zuwa makaranta, security duk an provide musu.
Sabon kwamishinan tsaro da harkokin cikin gidan jihar Kaduna, Dr. James Atun Kanyip kenan, lokacin da yake kawo abubuwan alasan barkan da ya ce gwamna Malam Uba Sani ya yi wa al'ummar kudancin jihar Kaduna, tare da tabbatar da gwamnatin Uba Sani cewa su da aka ba su mukami amana ce a kudancin jihar Kaduna, kuma za su tabbatar da sun ƙara nuna wa al'umma irin abubuwan da Malam Uba Sani ya yi wa al'ummar shi.
To sai dai daga ci gaba da taliki kan dokokin harajin da shugaba Tinubu yake ta kai gwauro da marin ganin ya sabunta, rahotanni da ke nuna da cewa tuni dai gwamnatin tarayya ƙarƙashin sakataren gwamnatin tarayya George Akume ta fara dukkanin yunkuri na tabbatar da cewa ƙarya ce tsagwaron ta zargi da ake da cewa arewacin Najeriya wai ba ta muradin a yi garan bawul wa dokokin haraji. George Akume ya ce alƙalin bayanan fa ba haka suke ba. A cewan George Akumen dai ya nemi jagorori arewacin Najeriya da ma shugabannin addinai, kuma dukkaninsu sun tabbatar mishi da cewa suna goyon bayan sabunta dokokin harajin nan. Da coci dai magauta ne kawai ke sukan lamiri da ma dai tantalbaɗe ɗan buga rahotannin cewa wai al'ummar arewacin Najeriya ba su buƙata a sabunta dokar haraji. Sakataren gwamnatin tarayyan ya ce da yawan al'umma na zargi cewa wai ana neman danne arewacin Najeriya, kuma ni nan ɗan arewa ne. Sannan ina goyon bayan waɗannan dokoki 100%. Na kuma yi magana da jagorori arewacin Najeriya, ɗungurungum sun tabbatar da cewa suna goyon bayan dokokin sabunta harajin. Ba kuma wani fafutuka ne na ganin ai 'yan bora da 'yan mowa wa arewacin Najeriya ba. Dukkanin waɗanda suke suka lamirin dokokin sabunta harajin na fa suna yi ne domin 2027. Sun siyasantar da lamarin kuma suna fitowa ne daga jam'iyyun adawa, amma dai ba magana ce ta cewa al'umma arewacin Najeriya ba su bukatan dokokin sabunta harajin ba. A daka George Akuman ya ce za su ci gaba da fafutuka na an karar da al'ummar arewacin Najeriya irin alfanu da madai gwaɓi da za su samu A sabunta dokokin harajin nan, domin dai zai tabbatar da ganin cewa arewacin Najeriya ta cika muradu da take da shi na yunkuri na haɓaka tattalin arzikin da ya ce su fa sun riga sun fahimci waɗannan dokoki kuma za su tallata shi. Shi kuwa tuna a gefe guda kakakin majalisar wakilai ta tare Najeriya Abbas Tajuddin yake ci gaba da ƙara suka cewa cin hanci da rashawa fa shi ne ya zamo ƙugiyar da ke kawo tasgaro ci gaban tattalin arzikin Najeriya. A coci dai dolen dole ma daman ana buƙatar nasara a yakata ci rashawa sai an samu haɗin kai, sai kuma an samu fuskantar ɓangare guda wurin yaƙar cin hanci da rashawan ta yadda dukkanin masu ruwa da tsaki za su ba da gagarumar gudumawa. A samu haɗin kan da zai kai ga cewa cin hanci da rashawan bai samu mafaka ba a duk yunkurin da ya na tattake Najeriya. A cewan Abbas Tajuddin dai kamata ya yi dukkanin masu ruwa da tsaki da jagorori su haramta wa kansu cin hanci da rashawa kuma su yi fafutuka wurin yakarta. Zai sauƙaƙa hukumomin yaƙar cin hanci da rashawa wurin ganin sun yi maganin cin hanci da rashawan da ake ganin yana ci gaba da kai kawo wurin danne makoman Najeriya.
Sai dai daga birnin Akaran Ganan da aka gabza zaɓe tun a ranar Asabar, amma aka fara ganin ɗan takarar cikin gwamnatin da mataimakin shugaban ƙasa ne na miƙa wuyan cewa kawai ya sallama ɗan adawa kuma tsohon shugaban ƙasa shi ya lashe zaɓe. Sai ga hukumar zaɓen Ganar kawai a wani rana ta Litinin tana sanarwa da duniya cewa tsohon shugaban ƙasa John Mahama shine fa ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gabza, saboda haka yanzu shine sabon shugaban ƙasa. Wani wannan sanarwa kuma ta sa jam'iyyar PDP da ita ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ta rungumi wannan abu a yammacin wannan rana ta Litinin da ta bulla, tana gaya wa duniya cewa shi kenan ta faru ta kare, yanzu talakawa a Afirka sun riga sun gano duk gwamnatin da ke gallaza musu za su tabbatar da sun tunkuɗe ta. Mai magana da yawun jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya Debo Olagunabo ne da ya fita da wannan sanarwa a yammacin wannan rana ta Litinin. Yana gaya wa duniya cewa idda aka ga jam'iyyar adawa na tumurmusa jam'iyyar gwamnati a Ghana, haka nan za a gani a Najeriya, domin a cewa shi an riga an tumurmusa talakan Najeriya. Ta yadda ya ce zuwan jam'iyyar APC alƙalima sun ce an kashe akalla mutum 65,000 a Najeriya, kuma ta hambara farashin dala daga naira 197 da aka bar shi a gwamnatin Jonathan. Dala yanzu na dab da dungurar naira 2,000. Ko bayan wannan APC ta ce ta ban man fetur ne akan naira 97 bakwai duk litar duniya, yanzu gashi ta haura naira 1,000. Da sauran matsalolin da suka mutsuka 'yan Najeriya da PDP ta ce wannan kuma ya isa matsayin darasi idan an tafi dandalin zaɓe a shekarar 2027. Talakawan Najeriya su tumurmusa gwamnati mai ci kamar da aka sun tumurmusa gwamnati mai ci a Ghana, kowa na gani. Dama dai an ji shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya Farfesa Mahmudu Yakubun da ya ga yadda aka gungura zaɓe a Ghana na gaya wa duniya cewa babban abin sha'awa shine gashi nan tun kafin a sanar da sakamako, mataimakin shugaban ƙasar Ghana da gwamnatin ce ke mulki kuma shine ɗan takarar shugaban ƙasa kawai ya sunkuya ya miƙa wuya ya karɓi sakamakon zaɓe. Da shugaban kuma zaɓen tarayyar Najeriya ya ce wannan darasi ne mai kyau da ya kamata Najeriya ta ɗauka. Yana mai cewa amma kuma ita ma Najeriya a gaskiya ta ba da darasi ga Ghana na sanar da sakamako a rumfunan zaɓe kamar inda aka gani a wannan lokaci, yasa Ghana ma ta gaggawar sanar da sakamako. To sai dai ita gwamnatin Tinubu da ake ganin ta tumurmusa 'yan ƙasa ga yawa duniya take cewa ba ta da wani buri illa ta ga 'yan Najeriya sun ci sun ƙoshi kafin su kwanta. Saboda haka halin kuncin rayuwa da ake gani ba shine manufar gwamnatin Tinubu ba, kuma yana ƙoƙari na kwakule damuwar da ke dama ruwa. Karamin ministan ayyukan noma tare Najeriya Alhaji Aliyu Abdullahi Hanga yana gaya wa duniya wannan rana ta Litinin cewa lallai shugaban ƙasa Tinubu ya sha gaya musu cewa lallai su yi ƙoƙari iya ƙoƙari domin ganin an tallafa wa talakawan Najeriya. Yana mai cewa Tinubu na da matuƙar damuwar yadda ake labarin wai akwai yunwa a Najeriya da yake so ya tabbatar da an tunkuɗe ta. Ita kuwa majalisar dattijan tare Najeriya cewa take duk wata ma'aikatar tare Najeriya ko hukuma da ta gaza daddale dalla dallan bayanai akan yadda ta kashe kuɗin wannan shekara da muke ciki, to kasafin sabuwar shekarar da ake shirin girkewa ba za ta samu ko sisin kwabo ba, domin a cewa masarjan tare Najeriya ta ɗauki zafi a wannan rana. Ya zama wajibi a bi keke da keke don ganin irin barnar da ake ballawa a cikin maganar kuɗaɗen da ake tattarawa a wannan ƙasa da kuma yadda ake goyar da kuɗaɗen da aka ji shugaban kwamitin kuɗi masarjan tare Najeriya Sanata Sani Musa na tabbatar da akan tajarar da ta daddale dalla dallan bayanai akan yadda kuɗaɗe suka shigo da kuma yadda aka samu 'yan matsaloli wajen kashe kuɗaɗe a Najeriya, cewa duk wata hukuma ko ma'aikatar tarayya ta sani fa wajibi kawai ta bayyana nan zuwa ranar Laraba don baje bayani, domin akwai bankaura a cikin wannan lamari. To sai dai tunda mu babu wata bankaura da muka gani cikin saƙon da masu sauraro suke aikewa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa Gwamna Uba Sani, ya kamata ka gyara mana hanyar mu da ta tashi daga tashar Ɗan Agoyi ya zuwa Madabba. Sako daga Isiya na Madabba. Sako na gaba kuwa ya ce an ce ka ce 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni ya kamata ku dakatar da shugaban ƙasa akan harajin da yake nema ya ɗora talakawa a Najeriya. Sako daga Raba Mai Gwaba Danja. Shi kuwa mai wannan saƙo ya ce Ciyaman Jamilu Muhammad Ahmad Jaga na ƙaramar hukumar Zaria, ya kamata ka yi koyi da ubangidanka Sifika Iyan Zazzau wajen aikin alheri. Saƙon Alhaji Sha'aibu dan Alhaji Ɗayar mai man jariman Kambar Zaria City. Magayakin shiga ko ya ce tabbas shi dai rai a koda yaushe yana ƙaunar mai kyautata masa. Allah ka kuɓutar da talakawan ƙasar nan da ma ƙasar baki ɗaya daga hannun 'yan karfa-karfa masu azabtar da bayinka. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su cika na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 900 ne curcur ga dukkanin masu muzuran matse murafin ikon siyo sallama daga kan kujerar da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki aikakken rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula haɗa shugaba zurwa jabo lantina baya ya tumfaye su cikayya na garan ganwa dakon jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabo lantina baya ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai. Kowa ya ji janta ma hauro biya. Ya raganyar dare wata hauro biyawa udankala an karkara. A zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.